Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin Tsiya kashi na biyu na marubuciya Fadila Wan. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Sannan kuma shirin da kuka ji mu na kwana 2 an yi mana rasuwa ne. Kakarmu ce da ke zaune a Nijar ta rasu. Allah Ubangiji ya ji ƙan Hajiya, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta, amin summa amin. Allahu ya haɗa mu a jannatul firdaus gaba ɗayanmu. Da fatan in tamu ta zo, Allah Ubangiji ya kyautata mutuwar tamu gaba ɗaya ya kuma sa mu cika da imani. Amin summa amin. Muna mai neman barar addu'arku. Allah Ubangiji ya yi wa Hajiya rahama. Amin summa amin. Allah Ubangiji ya ba wa iyalanta, ‘ya'yanta da mu ma jikokinta haƙurin rashi. Gare ku masoya waɗanda kuke ƙorafin ba ko da yaushe kuke samun damar hawa YouTube domin sauraron littattafanmu ba, inda kuke ƙorafin a buɗe group. To alhamdulillah, daga kan wannan labari mai suna Rawanin Tsiya mun buɗe sabon group wanda za mu dinga saka muku duk wani labarinmu da muke yi audio ga waɗanda ba sa samun damar hawa YouTube. Ba ma iya Rawanin Tsiya ba, har da ragowar littattafan da muke kawo muku kamar irin su Baƙar Daula, Saraki da ma littattafan da za mu kawo a nan gaba. Don haka an buɗe wannan group ɗin ga duk mai buƙatar shiga sai ya biya kuɗin rijista. Duk mai buƙata sai ya yi mana magana ta lambar mu da kuka saba tuntuɓar mu a koda yaushe. Haka amin. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Hanifa wacce ta cika da mamaki sai gani ta yi ya tsaya a gefen titi kamar mai neman taxi. Ai kuwa dai ba wai kama ba, taxi ɗin ya tsayar, ya duka ya ma direba ɗin magana sannan ya buɗe ƙofar baya ya shiga. Gani ne Hanifa ta saki baki ga lala tana kallon ikon Allah. Wato ƙyale ta yi a tsakiyar daji? Kallon gaban seat ɗin ta yi ta ga makullin motar, wato bar mata ya yi ta kai kanta gida da kanta kenan. Wannan gayen me yake nufi? Ai kuwa na rantse da Allah sai ya san da ni yake zancen, sai ya biya abin da ya min, ta faɗa yayin da zuciyarta ke tafasa. ‘Yan uwa idan ba ku manta ba, a daidai nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Washegari, Alhaji Aliyu Bugaje Residence, Nasarawa, Kano. Wajejen ƙarfe 8:30 na dare Alhaji Aliyu Bugaje wanda aka fi sani da Papa shi ne ke zaune a danƙareren falon shi tare da matar shi Hajiya Binta wadda aka fi sani da Mami. A yau Lahadi ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa ƙasar Italy har tsawon kwana 7. Ya je ne domin harkar kasuwancinsa. Kusan awa 4 kenan da dawowar shi amma bai ga 'yar lelen shi ba. Da yake a gajiye ya dawo sai da ya wanka, ya yi salloli, ya ci abinci sannan ya huta. A yanzu haka yana zaune da matar tashi suna kallon labarai yayin da suke hira. Wai ina Baby ne? Ban ganta ba tun da na dawo, ko ba ta gida ne? Ya tambayi Mami. Mami dai tun da Hanifa ta dawo jiya suka haɗu sau ɗaya ba ta ƙara ganin ta ba. A yadda ta ganta ma ta tabbatar akwai matsala. Don kuwa tun da ta shigo gidan take ta yi wa masu aiki masifa da faɗa na babu gaira babu dalili. To kuma dama dai idan har tana gida haka zaman nasu yake, babu mai shiga sabgar wani saboda dai Hanifa ba yarinya ba ce mai mutunci. Idan ba ka riƙe girmanka ba duk shekarunka sai ta karta maka rashin mutunci ta wulaƙanta ka a banza. Don haka ne ma Mami ba ta shiga harkarta ko alama. Taɓe fuska ta yi sannan ta ce tana nan, tunda ta shigo jiya ban ƙara ganin ta ba.
Murmushi ya yi sannan ya ɗauki wayar shi yana dialing lambar ta yayin da ya ce, "Ni na rasa yaushe zan ganki tare da Hanifa zaune a waje ɗaya kuna hira kamar yadda kowace uwa take yi da 'yarta." Murmushi kawai mami ta yi bata ce komai ba domin kuwa ta sani cewar hakan ba abu ba ne mai yiwuwa. Ɗauka ta yi wayar ya ce, "Hello baby na, kina ina? Ga Fafa ya dawo bai ganki ba." Shiru ya ɗan yi sannan ya yi murmushi ya ce, "Eh, na dawo my baby, ina falo na." Daga nan ya kashe waya yana murmushi ya ce, "Ga ta nan zuwa, amma fa daga jin muryar ta na tabbatar an taɓa min ita, bari dai ta zo mu ji." Mami dai tana mamakin yadda Fafa ya sangarta Hanifa haka, gaba ɗaya yarinyar ba ta ganin kowa da daraja duk da yawancin iya shegen da take yi ba a gaban shi ba ne, don haka baya sani, amma still akwai wasu abubuwan da take yi a gaban shi waɗanda ya kamata ya dinga tsawata mata, amma sai kawai ya dinga ɗauke kai. Hanifa ce ta shigo falon sanye cikin wata rigar bacci in and out pink kala ce, ta cikin da ya gajere ce wacce ta tsaya iya gwiwarta, sai kuma ta saman wacce take robe ce doguwa har tana jan ƙasa. Tana sanye da takalmi mai laushin gaske shi ma pink da alama da yake da rigar baccin. Fuskar ta fayau, gashin kanta dogo baƙiƙirin ya kwanta a kafaɗarta da bayanta gwanin ban sha'awa. Ta ko'ina dai Hanifa ta haɗu. Cike da shagwaɓa ta ƙarasa wajen Fafan nata tana ta zauna a gefen shi a tsakiyarsa shi da mami, ta kwanta a jikin shi ta rungume shi ta ce, "Oyoyo Fafa, na yi missing ɗinka." Yana rungume da ita yana shafa kanta ya ce, "Na yi missing ɗinki ni ma baby, yaya kike, ya exam ɗin? Yanzu dai finally kin gama da Oxford ko?" Ta ce, "Eh Fafa, na gama da Oxford." "To masha Allah baby, barka da dawowa." Ta ce, "Thank you Papa. So ki gaya min ya kike? Me yake yi tun da kika dawo ba ki fito ba?" Ta ce, "Lafiya ƙalau nake Fafa. Kawai dai raina ne a ɓace kuma zan ɗau mataki a kai." Gani nai ta gyara zama tana kallon shi ta ce, "Amma Fafa, ina da complain akan direban da ka aiko jiya ya ɗauke ni daga airport. Wallahi Fafa ba shi da mutunci ko kaɗan kuma ba shi da kunya. Ni kawai ka kore shi don ba na son shi." Cike da mamaki Fafa ya ce, "What? Me ya yi miki?" Mami dai shiru ta yi tana sauraron ikon Allah. Daga nan dai Hanifa ta ba shi labarin dukkanin abin da ya faru jiya tun daga lokacin da ta dawo har zuwa lokacin da ya bar ta a kan hanya ya tafiyar shi. "Wallahi Fafa, haka ya bar ni a hanyar airport ya tafiyar shi. Ka san yadda na tsani tuƙi dai, ba ni da zaɓi dole na tuƙo kaina, sai ma ka gan shi yadda yake controlling motar kamar tashi. Me yasa ka ba shi babbar mota yake driving ɗinta Fafa? Gaskiya gaba ɗaya shashasha ne, na tsane shi ko kaɗan, kawai ka kore shi yanzu." Bata ankara ba ta ji Fafa ya fashe da dariya sosai wanda ta mami sai da ta yi murmushi tunda dai ta gane wanda Hanifa take ƙorafi a kai. Shan kunu ta yi ta ce, "Fafa, me abin dariya?" Ya ce, "Ba komai baby. Da farko dai ina so ki sani cewar Abubakar Sadiq ba direba na ba ne. Kuma in taƙaice miki zance, ni ma'aikacinsa ne ma a kamfani. Sannan kuma shi ne zaƙaƙuri, shi ne General Finance Manager. Motar da ya bar miki ba tawa ba ce, tashi ce. Don haka gobe da safe sai ki yi ƙoƙari ki sa a mayar mishi da motar shi." Hanifa ta yi tun da Fafa ya fara yi mata bayani ta cika da mamaki. Kenan Fafa har ya samu wani da ya yarda da shi har ya ba shi babban matsayi yake biyan shi albashi. Domin idan ba ta kuskure ba ta ji ya ce wai Abubakar Sadiq wai ma'aikacinsa ne. Kenan gaba ɗaya shi ya canja shi kenan.
Tabbas kuwa Sadiq ya je airport karɓar wani saƙon shi ne. Shi ne na roƙe shi fa alfarma akan ya ɗauko min ki tunda jirgin naku zai sauka a lokacin ne. Wannan shi ne abin da ya faru. Jikin Hanifa ne ya sanyi sosai jin bayanin Papa daga yadda yake maganar Sadiq ɗin, da alama yana girmama gayen nan kenan. Duk da haka Papa, ai ba hakan ne ba shi damar ya wulaƙanta ni ba, shi ma'aikacinka ne, ta ya ma zai yi min haka, ni kuma fa 'yarka ce, gaskiya ni ba na son shi. Cikin sigar rarrashi ya ce, kin ga dakata baby na. Na tabbata abin da ya faru tsakaninku rashin fahimta ne, an ɗan samu wani misunderstanding. Na tabbatar idan kika san shi kika kuma fahimci shi za ki gane cewa yaron bai da matsala ko kaɗan. Kuma shi bai damu da shiga rayuwar kowa ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da a duniyan nan nake girmamawa kuma na haɗu da su a rayuwa masu sauƙin kai. To ki kwantar da hankalinki kin ji. Turo baki ta yi ta ce, babu wani fahimtar shi da zan yi Fafa, ni kawai ba na son shi. Ta miƙe tsaye ta ce, bari na tafi na yi bacci, na gaji sosai. Ta duƙo ta yi mishi kiss a kumatu ta ce, good night Fafa. Yana murmushi ya ce, good night baby, don Allah ki samu ki bacci sosai. Ta ce, thank you Fafa. Daga nan ta juya za ta tafi yayin da ta jiyo muryar Fafa ya ce, baki ce mami good night ba, kuma hakan ba daidai ba ne. Jiyowa ta yi ta ce, good night mami. Mami wacce ta bi ta da idanuwa ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Washegari, kamfanin Bugaje Industries da ke Kano ta tsakiya. A yau ya kasance ranar Litinin wajajen ƙarfe 9:30 na safe. Fafa yana zaune a ofis ɗin shi yana duba wani bayani a laptop ɗin shi. Ƙwanƙwaso ƙofar shi aka yi sannan aka buɗe. Yana ɗago kai sai ya yi murmushi ya ce, ɗana. Ko da ya kalli wanda ya kira da ɗan nashi sai da na ɗan maƙale a wajen. Lallai Allah ya zuba kyau a wajen gayen nan, ba wani ba ne banda Sadiq. A yanzu ma da na gan shi sai na ga kamar ya ƙara kyau. Sanye yake cikin wani yadi fari sal mai laushin gaske wanda aka yi ma ɗinkin zamani irin wanda samari suke yi a yanzu. Da ganin wannan yadin ka san ya ja kuɗi, don kuwa dukkan alamu sun nuna hakan. Kanshi babu hula wanda hakan ya bani damar ganin wannan gashin nashi mai kyan gani. Ko dai ta ina wannan gayen ya yi. Ina kwana sir, ya faɗa da risinawa ya ce, lafiya lau, zo ka zauna mana. Sadiq ya ƙarasa ya zauna ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin yayin da ya ce, ka dawo lafiya? Lafiya lau, ya fama da ofis, na ga report ɗinka. Gaskiya ya yi kyau sosai. Na tabbata za mu samu wannan deal ɗin na 'yan Koriya. Sadiq ya ce, insha Allah sir. Direba ya kawo maka motarka da safen nan kuwa? Ya ce, eh sir, ya kawo min. Ya ce, eh yes, na ji abin da ya faru tsakaninka da baby. Please ka yi haƙuri da abubuwan da ta maka. Sadiq wanda bai fahimce shi ba ya ce, sorry sir, wa kake nufi? Fafi ya murmushi sannan ya ce, ‘yata Hanifa, ina kiranta da baby. Gani na Sadiq ya ɗan ɓata rai sannan ya ce, ba matsala sir. Ya maganar waɗannan kwastoma ɗin namu? Har yanzu suna so mu ƙulla alaƙa? Ya ce, eh sir, mun yi meeting da su ranar Juma'a, sun ce za su dawo jibi sai mu ƙarƙare deal ɗin namu. Ya ce, wannan labari ne mai kyau, well done. Ya ce, thank you sir. Ƙofar ofis ɗin suka ji an buɗe yayin da ta shigo tana faɗin, Fafa, wallahi ma'aikatan kamfanin nan naka sun raina ni sosai. Waya security sai da ya ɓata min lokaci sannan ya buɗe gate. Sannan kuma ɗaya daga cikin receptionist ɗin nan take kallo na daga sama har ƙasa sannan ta gaishe ni da zan shigo lift ma. Dakatar da ita ya yi alamar ta shiru ya ce, ok my baby, zan yi musu magana.
Fafa ya faɗa yana murmushi kamar yadda ya saba duk lokacin da Hanifa ta fara mishi ƙorafi irin waɗannan. Ko da yaushe yana katse ta ne saboda ya san halinta na ƙoƙarin neman laifin mutane akan duk wani abun da wani ya yi. Turo baki ta yi ta ƙaraso wajen shi ta rungume shi tare da yi mishi kiss a kumatu ta ce, "Fafa, good morning, yau ka tafi ofis baka neme ni ba, hakan fa ba daidai ba ne." Ya ce, "Ki yi haƙuri baby, na yi tunanin kina ta baccinki kina hutawa ne. Kin manta jiya kin ce kin gaji? Ba na son na takura miki ne." Ta ce, "Ai shi kenan Fafa, ka yi kyau fa kamar yadda ka saba." Ya ce, "Ke ma kin yi kyau baby na, amma ba ki rufe gashinki gaba ɗaya ba." Sanye take cikin wani wando fensil wanda bai ƙarasa kai mata ƙasa ba da wata farar top ‘yar ƙarama, sai wata kimono mai kyan gaske da ta ɗora a sama. Akwai makeup sama-sama a fuskarta wanda ya ƙara mata kyau sosai, ta fito da first class bebinta kamar yadda ta saba. Turo baki ta ɗanyi sannan ta ce, "Na fa rufe Fafa, ya kwance ni." Daga nan ta cire gyalenta ta yafa ta zare hairband ɗinta wanda ya fito da dogon gashinta mai bala'in kyau, tana ƙoƙarin ɗaure shi da kyau. Sadiq wanda yake zaune tunda ta shigo bai ɗaga kai ya kalle ta ba, gaba ɗaya ma baya sauraron hirar tasu, asali ma wayar shi ya ɗauka yana latsawa. Gani na ya miƙe tsaye tare da faɗinsa, "Bari in koma ofis, akwai aikin da zan yi. Baby, ba ki ga Sadiq ba ne? Ba za ki gaida shi da shi ba?" Fafa ya faɗa. Hanifa wadda take ta ƙoƙarin ɗaure gashinta ta ce, "Fafa, na gan shi, to amma shi ma bai gaishe ni ba ai." Wannan shi ne karo na farko da Sadiq ya ɗaga kai ya kalle ta, wanda ya daidai da ita ma shi ɗin take kallo. Lalle yarinyar nan ba ta da hankali, ya gaishe ta, mahaukaciya ce ita ko me? Wace ce ita da har ta cancanci ya gaishe ta? Zuciyarta ce ta buga a dalilin kyan nan nashi da ya ruɗa ta, to amma kuma irin kallon da ya yi mata ne ya ɓata mata rai. Wato dai ta ga alama Sadiq mugun ɗan rainin wayo ne, babu wanda ya taɓa wulaƙanta ta ya zauna lafiya, don haka ba za ta taɓa bari ya zauna lafiya ba. Da ke da shi waye babba? Ki gaishe da shi yanzu yanzun nan. Ranta a ɓace ta ce, "Ina kwana." Sadiq dai shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba, da alama da gaisuwar ce ba zai amsa ba. Wayar shi ce ta ringing, da sauri ya duba wayar ya ga sunan ƙanwar shi Asma'u. Ya ce, "Excuse me sir," ya faɗa yayin da Fafa ya ce, "Je ka." Kafin ya fita daga ofis ɗin ya amsa wayar yana faɗin, "Hey mini me, ya kike?" Hanifa wacce ta bi shi da harara ce ta kalli Fafa ta ce, "Wallahi Fafa, ba na son gayan nan, don wulaƙanci na gaishe shi bai amsa ba. Ba ki ga kira ya amsa ba?" Fafa ya faɗa yayin da ya ci gaba da kallon report ɗin shi. "Wallahi Fafa, ko da bai amsa waya ba, ba shi da niyyar amsawa, ni ba na son shi." Ki yi mishi uzuri baby. Na fi ki sanin wane ne shi, mutum ne mai kirki. Gyalenta ta ɗauka ta yafa a kai sannan ta ce, "Kai kaɗai kake ganin shi a matsayin mutumin kirki Fafa." Ya ce, "To baby, zauna ki faɗa min. Me yasa kika biyo ni ofis?" Hanifa ta zauna tare da faɗin, "Dama zan je Shoprite ne, shine na ce bari in zo in ganka." Gani na ya ture laptop ɗin shi gefe sannan ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai baby na, thank you da kika zo nan. Ya maganar fara aikinki a kamfanin nan?" Murmushi ta yi ta ce, "Fafa, ni ma ai na ƙagu na fara. Babban burina shine in yi aiki a kamfanin nan. Yaushe zan fara?" Fafa ya ce, "Ina farin cikin jin haka daga gare ki baby na, za ki iya farawa a kowane lokaci. Na tabbatar kuma za ki zama manaja mai wacce kika iya aiki kafin ki yi aure, wanda idan mijinki ya amince ki ci gaba da aiki sai ki ci gaba." Turo baki ta ce, "Fafa, ba yanzu zan yi aure ba." Ya ce, "Saboda me?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To Fafa, ni fa ba ni da saurayi kuma ka sani kuma fa shekara ta 22."
Murmushi ya ce, "Eh, na sani shekararki 22, kuma na sani cewar baki da saurayi, amma na tabbata Allah zai kawo miki na arziki kwanan nan." Still dai ba yanzu ba Fafa, ta faɗa. Ya ce, "To shikenan baby, Allah ya kai mu lokacin. Zan sa a buga miki offer letter ɗinki zuwa Monday, sai ki fara zuwa." Ta ce, "Ok Fafa, amma ina da sharaɗi." Ya ce, "Menene sharaɗin naki?" Gaskiya ba zan iya aiki a waje ɗaya da wannan gayen ɗan wulaƙanci ba, sai dai ka kore shi idan har kana son in yi aiki a kamfanin nan Fafa. Me kika ce? Fafa ya faɗa cikin ɗaurewar kai. Ta ce, "To ni Fafa ba na son shi." Fafa ya saki bakin ajiyar zuciya sannan ya tashi ya koma kujerar da take gefen wadda Hanifa take zaune ya zauna. Gani na ya juyo da kujerar ta tana fuskantar shi, sannan ya janyo hannunta ya riƙe tare da faɗin, "Baby, saurare ni da kyau, ba zan iya korar Sadiq daga kamfanin nan ba." Ta ce, "What? Papa, saboda me?" Ya ce, "Saboda yana da amfani a wajena. Kuma mutum ne mai basira kuma wanda na yarda da shi. Ban taɓa haɗuwa da mutum mai ƙwaƙwalwa irin tashi ba. Haƙuri za ki yi don kuwa a department ɗin shi nake so ki yi aiki. Ina so ki yi aiki a kusa da shi saboda ki koyi wasu kasuwanci da dabaru irin na kasuwanci wanda ina mai tabbatar miki cewar za su yi miki amfani nan gaba." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu da yadda za ta kaya tsakanin Hanifa da Fafa wanda yake ƙoƙarin ya haɗa ta kusa da wanda ta tsana a duniya.